Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 93. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hajiya Baturiya da ƙawar Hajiyar Marafa duk suka taho gun cikin rikicewa. Mujahid da idanuwansa suka koma kamar garwashin wuta ya kama hannun Iman da ta kasa motsi suka bar wajen. Tuni Umma ta koma sama tana goge hawayen da ke sauko mata ba ƙaƙƙautawa. Zaune suka tadda Umma gefen gado ta riƙe kai. Mujahid ya isa kusa da ita ya durƙusa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki haƙuri Umma, ki haƙuri akan duk abin da ya faru don Allah." Kuka ta fara yi sosai ta kasa ce masa komai. Iman da ke tsaye kusa da Miro ta sunkuyar da kanta ita ma hawaye ya cika idonta. Miƙewa yana kallon Iman ya ce, "Ki je ki shirya mu tafi yanzun nan." Yana faɗin haka ya fita a ɗakin. Iman ta nufi Umma da ke kuka lokacin ta durƙusa a hankali ta ce, "Umma, ki haƙuri." Umma dai bata ce mata komai ba. Sajiyar Marafa sun kwasa gaba ɗaya sun je kai Safina da ta ƙi farfaɗowa duk ruwan da suka dinga zuba mata asibiti. Bayan Umma ta fita ɗakin ta koma falo ta zauna, Mujahid ya shigo yana kallon Iman da ke rufe jakarta bayan ta ɗau hijab. Zaunawa ya gefen gado ganin mood ɗinsa ta nufe shi ta zauna kusa da shi a hankali kafin ta ce komai ya kama hannunta ya ce, "Please Iman, wannan ya zama sirri tsakaninmu, kar ki ce ma kowa komai a gida please." Ganin yadda idanuwansa suka rine ta rungume shi a hankali ta ce, "Insha Allah yaya, ka yi haƙuri a kan abin da ya faru." Sun fi minti 2 a haka sannan ta zame jikinta tana kallon shi. Miƙewa ya cikin sanyi ya ce, "Ina jiran ki a waje." Daga haka ta nufi ƙofa ta bi shi da kallo cike da tausayinsa har ya fita. Ta san shi ɗaya san abin da yake ji yanzu a ce mahaifiyarka ga abin da take yi, kuma ta san babu ƙarya a zancen Safina. Shi ma kuma ya san haka, ba dole uwa uwa ce. Bayan 'yan mintuna kaɗan Mujahid ya bar gidan tare da Iman da Umma bayan ya tabbata bai bar komai nata a cikin gidan ba. Daga kamfani ya bar mata su kuma ya kulle gate ɗinsa da ta waje. Iman na zaune gaban mota da abubuwan da suka taru na sake dawo mata sabo. Umma dai ta yi jigun bayan mota, Mujahid kuma ya mai da hankalin shi gaba ɗaya kan driving ɗin da yake. Sai dai kana ganin shi ka san yana tare da damuwa sosai. Haka suka shigo garin Kaduna wajejen la'asar. Iman bata san lokacin da ta yi wani murmushi ba, lokaci ɗaya farin ciki ya baibaye ta ganin su a layinsu. Mujahid na isa gate ya hon, mai gadi ya buɗe masa gate. Yana ɗaga masu hannu bai iya ya tanka shi ba har ya shiga compound ɗin ya yi fakin. Iman ta buɗe motar a hankali ta sauka, bayan ya sauka Umma ma ta sauka motar kanta a ƙasa. Iman sai kallon apartment ɗinsu take tana jin kamar ta tafi da gudu, babu wanda take son gani lokacin sai Aminta. Maimakon mai gadi ya rufe gate sai ganin motoci har uku suka yi sun shigo compound ɗin. Mujahid ya dinga kallon motocin, haka ma Umma da ta ɗaga kai tana kallon buɗe motar farko sai ga mahaifiyar Sadiq ta fito motar cikin shiga ta alfarma, sai ga wasu waɗanda da alamar ƙawayenta ne su ma sun fito. Umma ta dinga kallon ta ko gifta babu. Lokaci ɗaya cikin ta ya hautsi ne tunda Iman ta gansu jikinta ya mugun sanyi. Umma na haɗe hanya ta nufi ƙofar shiga falo da sauri. Mama Hadiza za ta fito suka kusa cin karo da Rukayya da Umma bakin ƙofa. Binta da kallo Mama Hadiza ta yi ganin sauran da take yi kanta a ƙasa har ta shige falo.
Mama Hadiza ta taɓa baki ta fito compound ɗin. Iman dai ta kasa kallon direction ɗinsu, kamar mara laka ta nufa apartment ɗinsu, zuciyarta na bugawa. Mujahid ya gaishe su, Hajiya Khadija ta amsa a taƙaice, bai ƙara kallon su ba ya wuce ciki yana tafiya a hankali. Mama Hadiza na kallon su ta amsa gaisuwar da yake mata, bai tsaya ba ya shiga falo ya rufe ƙofar. Mama Hadiza ta nufi Hajiya Khadija tana musu sannu da zuwa. Duk da bata san su ba ta ce, "To ku shiga cikin mana." Hajiya Khadija ta ce, "Mai gidan muke nema, Allah ya sa dai yana nan." Mama Hadiza ta ce, "In ce dai ko lafiya, Hajiya?" Hajiya Khadija ta ce, "Lafiyar kenan dai, wajensa muka zo." Mama Hadiza ta ce, "Ai kam baya nan." Hajiya Khadija ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ƙanin Safa." Hajiya Khadija ta ɗan yi jim sai can ta ce, "Ƙanin Safa." Mama Hadiza ta ce, "Wai lafiya Hajiya, ni ƙanwarsu ce." Hajiya Khadija ta ce, "Sorry ban gabatar miki da kaina ba, ni mahaifiyar Sadiq ce, kin gane yanzu kuwa?" Mama Hadiza ta buɗe ido ta ce, "O Allah sarki, sannu da zuwa Hajiya, mu shiga daga ciki mana, sannan ku da zuwa." Hajiya Khadija ta ce, "Yauwa mun gode, amma tun da ba sa nan da mun tafi gun kakar Iman ɗin ko?" Mama Hadiza ta ce, "Eh to mu je can ɗin, ai tana nan." Hajiya Khadija ta ce, "To na gode." A tare suka nufi fat ɗin Umma da ƙawa Inna da ƙawayenta da Mama Hadiza da take gaba suna biye da ita. Mama Hadiza ce ta fara shiga falon Inna da sallama, sannan su ma suka shiga. Inna ta fito ɗaki riƙe da tsintsiya ta dinga bin su da kallo. Sannu suka shiga yi mata, gaba ɗaya bata tanka su ba ta nufi bakin ƙofa. Bayan sun shigo ta duka ta ɗau doman tana kakkaɓewa a waje ta ce, "Sannu kuma sai ka ce mai ciwo ni fatu." Mama Hadiza ta ce, "Inna mahaifiyar Sadiq ce." Miƙewa Inna ta da sauri tana kallon Hadiza ta ce, "Wace ce mahaifiyar tashi?" Mama Hadiza ta nuna mata. Inna ta saki kabbara ta ce, "Sannu baiwar Allah, lallai kin iya haihuwa. Yanzu ke ce mahaifiyar wannan yaro mai kirki da mutunta babba, e lallai Allah ya baki." Hajiya Khadija ta gaida ita da girmamawa, ƙawayenta ma suka gaishe ta. Inna ta amsa tana washe baki ta ce, "Sannan ku da zuwa, bari in ɗebo maku ruwa." Daga haka ta wuce kicin ta ɗau faranti ta ɗau lemo biyu da ruwa biyu ta kawo ta ajiye musu ta ce, "Gashi ku ɗau ɗaɗɗaya ku sha. Allah ya muku albarka." Hajiya Khadija ta ce, "To mun gode kaka. Dama gun mai gidan na zo bai nan, shi ma mahaifin Iman ɗin yana Abuja aka ce min." Inna ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Lafiya kuke neman su? Ba an mayar muku da kayan ku ba kun ce a bar shi. To ga su can dai a ɗaki ko tsinke ba a taɓa ba har yanzu a ciki." Hajiya Khadija ta ce, "A'a ba wannan ya kawo mu ba kaka." Inna ta sake fuska tana murmushi ta ce, "To madalla, me ya kawo ku kenan?" Hajiya Khadija ta ce, "Zuwa na yi gani ga matar gidan nan, ga mai gidan, ga mahaifin Iman da mahaifiyarta su tambayar min ita. Komai ni da Sadiq muka taɓa yi mata da za ta shiga ta fita ta hana aurensa da Iman. Idan kuma ta ce babu, to billahi azim zan ɗau mummunan mataki a kanta. In dai ina numfashi maganan nan ba zai tafi a haka ba. Sai ta san ita ce silar baƙin cikin ɗana. Kafin ɗau mataki na ce bari dai in zo ku tambayar min ita. Ko Sadiq ya taɓa mata wani abu ne." Inna da ke wurga ido ta ce, "Ban fahimce ki ba 'yar nan, wace matar gidan a ciki kike nufi?" A taƙaice Hajiya Khadija ta ce, "Uwar gidan wan mahaifin Iman ita nake nufi." Inna ta yi wani dariya murya can ƙasa ta ce, "To alhamdulillah, ke ma dai an gano miki ita ta raba auren ɗanki da Iman kenan. To na ji daɗin zuwanki gidan nan, na kuma ji daɗin yadda kika tsaya a kan ɗanki ba wasa. Yanzu abin da zai faru 'yar nan haƙuri zaki har zuwa ranar Lahadi. Duk inda uban Iman yake dama zan kira shi ya dawo don a kan idonsa za a yi komai. Sannan Ahmadu ma babu inda zai je ranar. Duk za mu haɗu ga ni ga ki ga autata Hadiza ga uban Iman ga Bafulatana uwar Iman.
Ga ita matar da kuka zo nema, ga kishiyarta, to sai a yi magana mai ma'ana gaban kowa. Da kanta za ta buɗe baki ta faɗi me ta yi har ya sa aka fasa wannan auren mai albarka kaca-kaca. Hajiya Khadija ta ce, to na gode kaka, Allah ya ƙara girma. Inna ta ce amin 'yar nan. Miƙewa Hajiya Khadija ta yi ta ma Inna da Mama Hadiza da ta kasa cewa komai sallama ta nufi ƙofar. Ƙawayenta ma suka musu sallama suka fita. Inna na murmushi tana kallon Mama Hadiza ta ce, to alhamdulillah, ba a bakina aka fara jin wannan zancen ba. Rukayya dai ta shiga uku, ta lalace. In matar nan ta fallasa ta gaban kowa har shi Bukar, sai kuma in zuba ido in ga matakin da Ahmadu zai ɗauka. Shi kuma Bukar zan ga da wani bakin zai yi magana idan na ji wannan abin al'ajabin. Sai kuma Inna ta fashe da kuka sosai ta ce, Rukayya dai ta cuce mu, ta cuce mu, ta cuci jikata. Yanzu wannan mata da ta fita da ita ce surukar Iman fa. Mama Hadiza ta sauke ajiyar zuciya ta dai kasa cewa komai, duk jikinta ya yi sanyi. A nan ta gane dalilin da ya sa Umma ke ta sauri ɗazu. Tunda Umma ta shiga ɗaki take kuka kamar ranta zai fita. Banda buga babu abin da zuciyarta ke yi. Ta leƙa compound daga windon ɗakin ta ya fa ƙirra. Amma bata ga alamar mahaifiyar Sadiq da Mama Hadiza ba. Ta san ƙila suna can ɓangaren Inna. Tunanin hakan ya sa cikinta ya ƙara hautsinewa don ta san shi kenan mahaifiyar Sadiq ta gama faɗa musu. Har gida da ta je ta same ta ta ɓata Iman fa da mahaifiyarta. Sai zaga ɗakin take tana salati, hawaye na bin idonta da ta tuna ai sai da su Abba suka ji a bakin Inna, ba dai directly daga bakin uwar Sadiq ɗin ba, sai hankalinta ya ɗan kwanta. Gwara Inna ta faɗa musu da bakinta sun kuma santa da ƙarin zance ko za su yarda ba duka ba. Amma ta dinga kallon Iman bayan ta shigo falon da mamaki ta ce, daga ina kike? Iman ta ƙarasa da sauri ta rungume ta tana murmushi ta ce, daga gida Ami, ina yini? Ami ta daga kanta tana kallonta ta ce, ina Mujahid ɗin? Iman ta ce tare muke, ya shiga gida. Ami ta dinga kallonta sannan ta sake ta ta ce, to sannu da zuwa. Iman ta zauna saman kujera still murmushi take tana, na yi missing ɗinki Ami. Daddy yana Abuja ko? Ami ta ce eh, yana can. Bari in sauke abinci. Daga haka ta koma kicin, miƙewa Iman ta yi a hankali ta nufi ɗakinta. Bayan magariba Iman na zaune tana cin abinci, sai dai gaba ɗaya hankalinta ya yi kan Mujahid. Ta rasa dalilin da ya sa hakan. Maybe dan ta san gaba ɗaya na cikin baƙin ciki ne, shi yasa a hankali ta dinga cin abincin duk da yadda ta yi missing ɗin girkin Ammi, amma turawa kawai take babu daɗi. Ammi ce ta fito falo daga ɗakin ta riƙe da wayarta tana kallon ta, ta ƙaraso cikin falon ta zauna ta ce, Iman, me ya faru? Iman ta kalle ta da sauri ta ce, na me Ammi? Ammi ta ce, me yasa kuka taho gida? Iman ta ɗan buɗe ido ta ce, ya kawo ni ne kawai Ammi fa. Ammi ta ce, ya kawo ki ki me? Iman ta ce, ba komai, an jima za mu koma. Ammi ta ce, yanzu Daddy ya kira ni. Waina ta kira shi ya taho gida ranar Lahadi. Shiru Iman ta tana kallon ta, sai dai daidai shigowar Mujahid falon da sallama. Iman ta kalle shi ya ƙaraso falon yana kallon Ammi, ya zauna kansa a ƙasa ya ce, ina yini Ammi? Ammi ta ce, lafiya lau, sannu da zuwa. Ya ce, a gida? Ta ce alhamdulillah. Ya ce, Abba yana Abuja? Ta ce eh, ya tafi. To Allah ya dawo da shi lafiya. Ammi ta ce amin. Daga haka Ammi ta miƙe ta koma cikin ɗaki. Mujahid ya kalli Iman da ke kallonsa, ta sunkuyar da kanta ta ce, ka ci abinci? A hankali ya ce eh. Ta kalle shi ta ce, na san baka ci ba. Ya ɗan yi murmushi yana shafa kansa ya ce, na ci mana. Kallonsa ta dinga yi. Ya miƙe ya ce, dama Ammi na shigo gaidawa. Iman ta ce, za ka je wajen Inna ne? Girgiza mata kai yayi ya nufi ƙofa. Ta ɗan saci kallon ƙofar ɗakin Ammi sannan ta miƙe da sauri ta bi bayan shi. Har ya sauka balkoni. Ta ce, yaya?
Juyawa ya kalle ta, ta isa kusa da shi tana kallon shi. A hankali ta ce, "Please ɗebo maka abinci ka ci." Ya matso da ita kusa da shi ya ja hancinta ya ce, "Wanda na ci fa?" Ba ta fuska ta ta ce, "Baka ci ba, ni dai ka jira in ɗebo maka." Murmushi ya hankali ya ce, "To ɗebo min da sauri." Ta juya ta koma ciki. Ya bi ta da kallo. Direct kitchen ta shiga ta buɗe warmer ɗin da Ammi ta zuba shinkafar da ta dafa. Duk da ba shi da yawa sosai haka ta ɗibar mishi ta sa masa miya da nama. Ta rufe warmer ɗin ta juya za ta fita ta ga Ammi tsaye bakin ƙofar kicin ɗin. Ji ta ya kamata nutse ƙasa kawai ta huta. Ta kasa kallon Ammi ta fara kame-kame bakinta na rawa. Dama abinci zan kai mishi, Ammi shi ya tambaye ni. Ammi bata ce komai ba ta ƙarasa cikin kicin ɗin. Iman bata yarda ta kalle ta ba har ta fita a kicin ɗin da sauri. Tana shigowa falo ta duka kusa da filet ɗin abincin. Ta ɗau nama biyu ta ƙara a nashi tana sata kallon ƙofar kicin ɗin. Sannan ta miƙe ta fita. Bata gan shi a waje ba ta dinga bin kamfan ɗin da kallo amma babu alamar shi. Fat ɗinsu ta nufa kamar mai ƙirga takunta. Ta shiga falo da sallama, murya can ciki babu kowa sai TV da ke aiki. Ta ji daɗin hakan sosai, sama ta wuce ta nufi ɗakin shi. Tana kalle-kalle ta buɗe ƙofar. Zaune ta same shi gefen gado yana danna wayarsa. Daga kai yayi yana kallon ta, ta shiga ta kulle ƙofar ɗakin. Ta ƙarasa kusa da shi ta ajiye mishi abincin. Ta haɗe rai ta ce, "Shi ne ka wuce ko?" Jawo ta yi jikinsa hankali ya ce, "Ba ga cikin kamun har ɗaki ba." Tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Zan tafi kar a ta dinga nema na." Ya ya sake ta ya ce, "Ai nan za ki kwana." Zaro ido ta yi ta kalle shi sai kuma ta yi dariya ta ce, "Tab ɗin, ni dai ka sake ni in wuce." Ya ce, "To wuce da abincinki, ba zan ci ba." Shiru ta tana kallon shi sai kuma ta ɓata fuska ta ce, "Ni wallahi sai ka ci." Ya ce, "In dai ba nan za ki kwana ba kuma kin bani abincin a baki to ba zan ci ba." Zaro ido ta yi ta ce, "To babu cokali, barin je in ɗauko a kicin." Ya matse ta ya ce, "Guduwa za ki yi?" Ta ce, "Ai na san idan na gudu ba za ka ci ba. Cokali zan je in ɗauko in dawo." Ya ce, "To je ki ki ɗauko." Miƙewa ta ta nufi ƙofa sannan ta juya ta kalle shi ta zaro ido ta ci tana dariya ta ce, "Kai ma ka zo fat ɗinmu ka kwana mana inda haka ne." Daga haka ta fice a ɗakin. Ƙarfe 11 saura na dare. Umma ta shigo ɗakin Mujahid sanye da hijabi ɗinta har ƙasa. Yana zaune ya jinginar da kansa da gado ya ɗaga kai ya kalle ta sannan ya ɗauke kai. Gaba ɗaya kana ganin shi ka san ba daidai yake ba, kuma bai ci abincin da Iman ta kawo mishi ba. Umma ta kulle ƙofar a hankali ta ƙaraso cikin ɗakin tana kallon shi. Ta zauna saman kujera, kana ganin ta ka san tana tare da damuwa ba na wasa ba. Gaba ɗaya kamar mara lafiya. Bai ce mata komai ba kan ya sa hankalinta ta fara magana ta ce, "Kana ji na Muhammad?" Kai ya gyaɗa mata ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina ji." Maimakon ta yi magana sai ta fara hawaye, sai kuma ta fashe da kuka sosai. Shi dai bai yarda ya kalle ta ba kuma bai ce mata komai ba. Tana girgiza kai cikin sanyin murya ta ce, "Ban san ta ina zan fara ba Mujahid. Ban san ta inda zan fara ba amma lallai ka sani. Duk abin da Safina ta faɗa gaskiya ne, babu ƙarya ko ɗaya a ciki. Bata faɗi komai ba sai gaskiya kuma ba komai ya sa na aikata hakan ba Mujahid. Sai ƙin da nake ma Aisha. Na sha wahala a wajen mijina saboda wannan matar. Ita ce ta jefa ni cikin halin da nake ciki na sabon Ubangiji. Ta dalilinta na dinga aikata abubuwan da na aikata, amma kuma da na san Allah zai yi ikonsa ya juya abin, ya dawo kaina abanka ya baka auren Iman. Wallahi da ban fara abin da na yi ba, ba zan yi haka ba. Ni abin da nake tsoro shine ku dinga haifar yara kamar 'yar gidan Aisha. Ban san ya zan ɗau lamarin nan ba idan ka haihu da Iman.
Har yau ba na son auren nan naka da ita. Na faɗa da babban murya ba na so, ba na so a cikin raina, kuma ba zan taɓa so ba. Da auren nan ya ɗore wallahi gwara ko raina ne Ubangiji ya ɗauka. Kuka take yi sosai cike da tashin hankali ta ci gaba cikin rawar murya ta ce, amma na san babu yanda zan yi yanzu, ba abin da zan iya akan auren nan da ba na so. Sai dai kawai in zuba ido in ci gaba da ƙin auren, kuma ni ba zan ci zan sa maka baki a aurenka ba. Ba zan yi haka ba saboda ko da yaushe kana mun biyayya, ko me na sa ka kana so, in ma ba ka son yi kake yi da girmamawa. Ba ka taɓa yi min musu ba Mujahid, kawai abin da na sani babu ruwana da matarka, ba da abin da za ta haifa, babu ruwana da su har abada. Ka sa wannan a cikin ranka ba zan taɓa son auren nan ba, kawai adalci zan maka. Ba zan taɓa ɗaukan 'yar wajen Aisha sarka ba, ba zan ɗau 'ya'yan da za ta haifa a jikokina ba. Wanda ina ma fatan kada Allah ya ba ta 'ya'ya da kai. Abu na ƙarshe da nake so na yi shine na baka haƙuri akan abin da na jawo maka. Da kuma abin da na faɗa yanzu don magana na gaba sosai, kawai dai ka yi haƙuri. Daga haka ta miƙe tana goge idonta ta bar ɗakin. Mujahid ya bi ta da kallo. Jinginar da kansa ya yi a hankali da gado ya lumshe idanuwansa. Hawaye da ke maƙale a idonsa suka sako mishi. Iman na kwance a ɗaki sai dai bai ba bacci take ba. Gaba ɗaya tana tunanin Mujahid ya ci abincin da ta kai masa ko bai ci ba. A hankali ta miƙe daga zaune ta sauka saman gado ta nufi fires ɗinta. Ta fi minti 2 tsaye kafin ta buɗe ta ciro jakar islamiyyar ta ta koma kan gado ta zauna. Ta buɗe jakar a hankali. Takardar da ya taɓa jefo mata ta windo da daɗewa ta ciro. Daga cikin jakar ta dinga kallo sosai. Takardar sannan ta warware tana kallon rubutun ciki. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.